الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. يقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعاذنا الله وجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi wanda muka taru a farfajen wannan masallaci mai tsohon tarihi mai albarka, da ‘yan uwa da suke jinmu daga nesa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin ni'imarsa, ƙudirarsa da buwayarsa ya ƙardaci rayuwarmu da numfashin ya kawo wannan lokaci, kuma ya ba mu dama a cikin falalarsa Muka kawo ziyara domin munasaba wannan wa'azi na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma aka yi dace aka sa shi a wannan gari, garin Gwagwalada, wanda gari ne ya shahara da sunna. Don wannan masallacin inda a ce sunna tana tsiro a matsayin bishiya, ina ganin da ya kai daji. Alhamdulillahi, uba shugaba uban tafiya Sheikh Yahaya Haifan, wanda yake karantar da hadisai ya kuma ba da tafsirin Alƙur'ani, sannan ya shayar da mu ilimi wanda kai da kaji ilimin kasan babu kama-kama a cikinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi ƙarfin imani. Allah ya sa ya doge haka kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Ga iyayenmu nan, inda a ce ana cin fensho ne da gratuity na tafiyan ƙungiya, da tuntuni sun cinye nasu. Amma alhamdulillah har yanzu da su ake turawa, kuma da su aka fara lokacin da suke matasa, amma gashi har yanzu furfura ya fito amma ba a daina ba. Kai idan banda aikin Allah wane ne zai iya wannan? Ubangiji Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, shugabanninmu Sa'awal mai gaskiya da mataimakinsa da sauran 'yan kabinet ɗin gaba ɗaya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su sabati kuma ya sa musu istiqama. Na zo na tarar da babban malami na yana bayani akan matakai wanda ake bi domin a tabbata akan tafarkin addini. Kuma sai na zo akan gaba wanda yake magana akan in dai kana son dacewa, kana son tsira, kana son rabauta, to ka kama manzan Allah. A lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana masallaci, an yi da'ira ana zaune. Akwai ɗan ta'addan farko ana ce mashi An-Nadr bin Haris. Sai ya keto cikin mutane, ya keto ta sahabbai, ya zo gaban manzan Allah ya ce ya Rasulallahi. Ba fa ya kira shi bane ya Rasulallahi domin ya yarda da cewa shi manzan Allah ne. A'a, ya kira shi ne don iskili. Sai ya ce kai ka tara mutane kana ba su tatsuniyoyin mutanen da, mu ma Allah ya ba mu zalaƙa na harshe, inda mun so da mun yi kwatankwacin abin da kake gaya musu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko taswiran abin a cikin suratul Anfali, sura na 8, alaran ma je ka kan aya na 31, na 32 da na 33. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki.
Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha.
Nan ya tsaya.
In hadha illa asatirul awwalin.
Ya roƙa.
Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik فأمطر علينا حجارة من السماء.
Na'am.
فأمطر علينا حجارة من السماء يويتنا بعذاب أليم.
Me yasa azaba ba za ta
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Me ya dalili na biyu?
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Ubangiji Allah maɗaukakin sarki akan sura na 8, suratul Anfali, akan aya na 31, na 32, na 33. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ce wa iza tutla alaihim ayatuna, sune wa'inda in an karanta musu ayoyin mu inji Allah. Qalu zaka ji suna cewa qad sami'na, haqiqa mu mun ji. Law sha, da mu ma mun so, la qulna misli hadha, da mun faɗi kwatankwacin abin da kake ba su labari. In hadha illa asatirul awwalin, ba komai kake ba su labari ba sai dai tatsuniyar mutanen farko. Wai Qur'ani shine tatsuniya. Bai tsaya a nan ba, sai ya zo santan manzo Allah daga hannu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce katina lokacin da yake cewa in kana hadha huwal haqq min indika, in dai da gaske ne wannan Qur'anin an saukar ne daga Allah ne, in dai da gaske ne wannan kai da ka zo a matsayin manzon Allah gaskiya ne, fa amtir alaina hijaratan minas sama, ka aiko mana da duwatsu na wuta daga sama.
Idan ba za ka yi mana haka ba, a wi'itina bi azabin alim, ko ka gaggauta mana yin azaba mai raɗaɗi. Ƙur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Manzon Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To akwai dalilin da yasa Qur'ani azabar ba za ta sauka ba. Allah ma sake nana ta musu kan ayan 33.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Dalili na ɗaya kenan.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wannan shine dalili. Sai Allah subhanahu wataala cewa ma kana Allah, Allah bai kasance zai azabtar da shi ba da irin waɗanda za su irin wannan ta'addanci a nan gaba, wa anta fihim, kai manzon Allah kana cikin su. Shi yasa riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tunkuɗa bala'i da zai sauka. Bala'i ma da zai sauka saboda ka riƙe manzon Allah, ka tsaya akan tafarkin sunna, to sai ka ga wannan mutum ɗayan da ya tsaya akan tafarkin sunna da gaske ya tunkuɗa bala'i a wannan unguwar. Dan me yasa? Ya sa manzon Allah a gabansa. Sai Allah subhanahu wataala ya faɗi dalili na biyu, sai ce wa ma kana Allahu mu'azzibuhum, Allah bai kasance zai azabtar da irinsu ba, wa hum yastaghfirun. Sahabbai sai suka kama istighfari, suna ganin abin da ya wannan An-Nadr bin Haris yayi, sun san Allah fa'alil lima yurid ne, yana iya aikata duk abin da ya so a lokacin da yake so. Shi kadai ne yake da siffa wanda duk duniya ba mai irin wannan siffan sai shi. Da kashe babanka ka gode masa, da kashe mamanka ka ƙara gode masa. Ƴan uwa su zo za su yi ta'aziyya ko kuma za su zo jana'iza su yi mutu, ai hadari biyar su mutu ko shida su mutu, a ƙara tambayanka a ce ya haƙuri, ka ce mun gode ma Allah. Duk duniya ba wanda yake da wannan siffan banda Allah. Saboda haka in mun gane mu riƙe Allah mu kama manzon Allah, za mu samu mafita. Shi yasa ka duba irin darajar da manzon Allah yake da shi. Allah sai da ya ɗauki wani irin daraja, kai annabawa guda 25 aka kawo a cikin Alƙur'ani, amma aka kama guda biyar aka ba su matsayi wanda ya ɗara wa'annan 20 ɗin. A cikin biyar ɗin aka ƙara ɗaukan biyu aka ba su matsayi na kulla, shine Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kaga Allah ya kira suna, inda kaga Allah ya kira sunan Muhammad, to yana gaya maka ne bismillahil mubalaga, ko wani abu ne da ya faru yayi inkari, ko kuma wani abu ne da yake son ya tabbatar. Amma ba dan Allah yana magana da manzon Allah kai tsaye ba, saboda darajar manzon Allah. Alaramma Allah ya kira manzon Allah a waje guda huɗu, na biyar ya hada da Ahmad. A wuri na farko je ka suratul Ali Imran sura na 2 akan aya na 144. Allah ya ce
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Duk wanda ya juya baya.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Yaya yake abin?
وسيجزي الله الشاكرين.
Alarama Allah ya ƙara kama sunan Muhammad a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Ahzab sura na 33 aya na 40.
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم.
Na'am.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
To alarama Allah ya kama sunan Muhammad a na uku a cikin suratul Qatal.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله.
Alarama baka ɗauko ta ba. Ni na ce maka suratul Qatal sura na 47 kan aya na 2, sai ka ɗauko na 48 aya na 29. Koma baya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الذين آمنوا.
Shine. Ci gaba. Allazina amanu wa amanu bima nuzila ala Muhammadin.
والذين آمنوا
Allazina kafaru wa saddu an sabilillah wallazina
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Na'am.
والذين آمنوا بما أنزل.
Alarama sai ka ɗauko ta. Suratul Qatal sura na 2.
Sura na 47 aya na 2. Wallazina amanu wa wallazina
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To wannan na uku kenan. Na huɗu, alarama, je ka sura na 48 kan aya na 29.
وإذ قال عيسى ابن مريم.
Ita ce wanda ka fara mu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Ka zo, alarama.
محمد رسول الله.
Wannan shine waje guda huɗu wanda Allah subhanahu wata'ala ya kama sunan Muhammad a cikin Alƙur'ani. Na biyar sai ya zo akan suratul Saffi kan aya na 6.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه أحمد.
Falamma ja'ahu
فلما جاءه بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
bil bayyinat Wannan waje guda guda biyar kenan inda Allah subhanahu wata'ala ya kama sunan Muhammad kai tsaye. To amma ka dubi darajar manzon Allah, wayanda ma suka kama suke kiran sunan manzon Allah kai tsaye, Allah ce ba su da hankali. Alarama, je ka suratul Hujurat.
إن الذين ينادونك من وراء الهجرات أكثرهم لا يعقلون.
Wala annahum
صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Wallahu
والله غفور رحيم.
Lokacin da suka zo masallaci suna son su ga manzon Allah, manzon Allah yana cikin gida, ba su san wani ɗaki yake a cikin matansa ba. Sai aka ce to tunda haka ne, ƙauyawa ke shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce al'arabu
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Lokacin da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yana cikin gida. Suka zauna suna jira, da sai ga jiran ya kai, manzon Allah bai fito ba, sai suka ce to a rabu, kowane mutum ya je bayan ɗakin matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya. Sai aka ce idan kowa ya ɗau balance, aka zagaya a bayan ɗakin matan manzon Allah, a kwala mishi kira, duk inda yake zai ji, duk inda yake zai ji. Sai suka zo bayan ɗaki suna ce Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je ya amsa, sai fito masallaci. Yana zaunawa a masallaci sai ga mala'ika Jibril yana kan hanya. Sai ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, wa'annan da suka je bayan ɗakin ka suna kiranka a bayan windan ɗakin nan matarka, aktharuhum la yaqilun, da yawan su ba su da hankali, da yawan su ba su da hankali, inji Allah. Yace mene? Walau annahum sabaru, da a ce sun yi haƙuri, hatta ta kurja ilayhim, haka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, da ya fi zama alkhairi a kansu. Dan kakka fake a kazagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su kariya ko ina suke. Sai Allah ce wallahu gafurun rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda abin da ma suka yi a wannan lokacin da Allah ya ba da labarin, ya ce ya yafe musu. To kai da Allah ya yafe musu, meye matsalarka? Menene damuwarka? Wanda aka yi ma laifin ya ce na yafe. To kai da kake gefe, menene matsalarka? To shi yasa ƴan uwa musulmi, darajar manzon Allah ya wuce inda muke tunani. Darajar manzon Allah ya wuce inda muke tunani. A suratul Ahzabi Sai da Allah ya ambato su su biyar, amma dukkansu sai ya faɗi sunansa, amma ya yi nikaya akan sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa iz akhadna.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم.
Na'am.
ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Na'am.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lalle mun riƙi annabawa mun kai su bigire mai girma. Wa'anda Allah ya ce mun riƙa mun kai su bigire mai girma, sai ce wa minka, kafin ɗin nan damiri na manzan Allah ne. Sai ce wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sai ce wa akhadna minhum misaqan galida. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya jera wa'annan annabawa guda huɗu, sai ya faɗi sunayensu. Amma da aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya amfani da damiri na magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kafin, sai ya ce wa minka, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Sai da ya nanata irin wannan a aya ɗaya sau shida. Allah rama, za ka iya hango ayan? Alarama, Sura na 48 kan aya na farko da na biyu.
شرع لكم من الدين.
Ba ita bace, alarama. Inna fatahna laka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Na'am.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا.
A wannan ayoyi guda uku Allah ya ce inna fatahna laka, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Fatahan mubina liyaghfira laka, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Ma tuqaddama min zambika, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Wa ma tu'akkara wa yatimma ni'matahu alayka, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Wa yahdiyaka, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Siratal mustaqima, sai ce wa yansaraka Allah, ya ce wa yansaraka, kafin ɗin nan manzon Allah ne. Nasran aziza. Shi yasa idan Allah yana magana da manzon Allah kai tsaye, yana kiran shi ne da suna na nikaya. Ɗaya daga cikin wannan ya ce ya ayyuhan nabi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Suratul Tahrim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك.
Suratul Talaqi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Suratul Mudassir.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر.
Suratul Muzammil.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل.
Na'am. Duk wannan Allah yana magana da manzon Allah ne kai tsaye. Sai ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tahrimu ma ahallallahu laka. Ya ayyuhan nabi idza talaqtum nisa. Ya ayyuhan nabi, suratul Ahzabi, ya ayyuhan nabi ittaqillaha. Dukka wannan Allah yana ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nan, manzon Allah kai tsaye ke magana da shi, bai kira sunansa ba. A wani wurin sai ya ce ya ayyuhan rasul.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Ya ayyuhan rasul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالاته.
Wannan kai tsaye manzon Allah ake magana da shi, Allah yana magana da shi kai tsaye. Sai ce ya ayyuhan rasul, ya kai wannan annabin, balligh, ka isar, Kaga kai tsaye yana gaya manzon Allah ne, ya ayyuhal muzammil, ya kai wannan da ka lulluɓe. Sai ce qum fa anzir, ka tashi ka fara gargaɗi. Yana magana da shi kai tsaye ne. A wani wurin ya amfani da mene kafin damir. Idan Allah yana magana da manzon Allah yana saka sunan shi, yana girmama sunansa dan matsayin manzon Allah a gaban Allah. To shi yasa idan kana son ka samu rabauta, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani misali, ya ce ka buga misali kamar bawan da yake kwance, mala'iku da suka sauka guda biyu, ɗaya ya tsaya a wajen kansa, ɗaya ya tsaya a wajen ƙafarsa. Sai wanda ya tsaya a wajen kansa ya ce yaya misalin wannan bawan Allah da yake kwance? Sai wanda ya tsaya a wajen ƙafarsa ya ce ai wannan bawan Allah yana bacci. Wanda ya tsaya a wajen kansa ya ce yana bacci ne amma zuciyar shi ba ta bacci. Ya ce ka ƙara buga mana misali akan wannan bawan Allah. Ya ce to wannan bawan Allah zai buga misali kenan akan manzon Allah. Sai ya ce kamar misali ne wani babba wanda ya gina wani gidauniya, ya gina ma'adaba, ya shirya abubuwan amsan baki, sannan sai ya turo ɗan saƙo, sai ya ba shi adireshin gidan. Sai ya ce ka je kai shela, ka ce duk wanda yake son ya zo wannan gidan domin ya zo ya ci abin da muka tanada kuma ya ji daɗin cikin gidan, to ya biyo ka. Sai ce me kake nufi da wannan misalin da ka buga? Sai ce to ina buga misali ne kamar wanda ya ajiye, wanda ya gina gidan shine Allah. Gidan da aka gina ita ce aljanna. Wanda aka aiko ya zo ya kira aje gidan shine manzon Allah. Duk wanda ya wuce gabansa wallahi ba zai shiga gidan ba, dan bai san adireshin gidan ba. Duk wanda ya tsallake maimakon ya bi baya, kawai gwanin iyawa yana cikin bayani a masallaci sai ya fita ƙofa, sai ya kama hanya. Ka gaya min hanyar gidan da zai je, ina adireshin? Babu. To idan kana son ka je gidan har ka ci ma'adiban, me za ka yi? Ka biyo bayan ɗan saƙo. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan mun gane muka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu rabauta. A ƙarshe malam ya jawo hankalinmu akan waɗansu bayanai da yayi na magabata. Kuma wajibi ne in dai muna son mu fahimci addini sai mun koma makaranta. Wallahi sai mun koma makaranta. Imam Shafi'i ya taɓa zama ya gama karatu, bayan ya gama karatu ya tashi, sai ga ɗalibansa suka zo suka tattauna, suka ce a tambayi Imam Shafi'i idan ya zo domin ya ba mu amsa, domin a cikin amsan mu ɗauki darasin rayuwa. Imam Shafi'i yana dawowa za a zauna za a ci gaba da karatu, sai suka ce ya imamuna muna da tambayoyi, muna son mun haɗa tambayoyinmu guda huɗu, mun ba mu ɗaya daga cikin mai wakilce mu domin ya tambaya ka ba mu amsa. Abinda suka tambaye Imam Shafi'i, dulluna ala wajib wa aujab wa ajibun wa ajab wa sa'ibun wa as'ab wa qaribun wa aqrab. Ya Imam Shafi'i ka nuna mana abin da yake wajibi a kanmu, wannan abin da yake wajibi a kanmu me fi zama wajibi? Ka nuna mana abin da yake da ban al'ajabi, me bi ya bi shi ban al'ajabi? Ka nuna mana abin da yake da wahala ko me bi zama wahala? Sannan ka nuna mana abin da yake kusa ko me bi zama kusa. Ku dubi manyan malamai. Da ya tayi zai ba da ansa sai ya ce alwajib an yi tuban nasu alallah. Wajibi ne mutane su koma su tuba zuwa ga Allah. Walakin tarkal ma'asi aujab, ai barin saban yafi. Ka daina saban yafi ka dinga yin saban kana neman tuba. Sai ya ce abin da yake daban al'ajabi, ya ce at-tasarruf dahar, juyawan duniya yana da ban al'ajabi. Ka duba yanda Allah yake kawo transition. Dare ya zo ya karɓa a wajen rana, rana ta zo ta karɓa a wajen daren. Akwai aya, akwai aya. Shi yasa ka je can ƙarshen boda alarama na suratul Ali Imran, Allah ya faɗa mana inna fi khalqis samawati wal ard.
Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Allah subhanahu wata'ala ce inna fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittar sama da ƙasa, waqtilafil layli wan nahar, da sabawan dare da yini. Sai Allah ce la ayatun, akwai aya in ji Allah. Amma ba kowa yake iya gane wannan aya na Allah ne ba, sai ce li'ulil albab, da ma'abota hankali. Shi yasa da aka tambaye shi ban abin da yake da ban al'ajabi, sai ce at-tasrif dahar, juyawan duniya. Walakin gaflatun nasu, ya ce mene? Gafalan mutane da ba su gane girman Allah ba, shi yafi ban mamaki.
Duk da wannan ayan, amma mutane har yanzu sun sake da al'amarin Allah. Ya ce to abin da yake da ban wahala, yake da wahala, sannan domin sun tambaya dulluna ala sa'ibun wa as'ab, ka nuna mana abin da yake da wahala kuma me fi zama wahala. Me ya ba su amsa? Sai ya ce as-sabru inda sa'imu sa'ibun, haƙuri wajen wahala ya ce kai yana da wahala. Shi yasa idan Allah ya tayi zai magana ma annabawa sai ya gaya musu su haƙuri mai girma, su haƙuri mai kyau. Ashe akwai haƙuri mataki-mataki, amma haƙurin da Allah yake jan annabawa su yi, fasbir sabaran jamila. Jamila ita ce wannan haƙurin da aka yi attaching akan wannan haƙurin wanda duk kowa shi ake son yayi. Sai ce to wannan haƙurin wajen wahala ce yana da wahala. Ke sa za ka ga mutane sun zauna, wallahi tun da aka yi subsidy sai dai bala'i, ai kaza kaza, ce to amma ya zami mun yi haƙuri. Ba ka yi haƙuri mai kyau ba, ka yi haƙuri na biyu ne. Amma na farkon da Allah yake maka magana yana da wahala shine ka kame, ka kame kawai, ka nemi yadda Allah zai kawo sauƙi. In kai surutu ka fita. Kun gane karatun? Shi yasa Imam Shafi ya ce as-sabru inda sa'imu sa'ibun, haƙuri wajen wahala yana da wahala. Yace amma abin da ya fi shi zama wahala, kai abin da Allah zai yarda da kai, ba kai ka yarda da Allah ba, shi Allah ya yarda da kai ya fi wahala. Da aka tambaye shi dulluna ala qaribin wa aqrab, ka nuna mana abin da yake kusa, me yafi zama kusa? Sai ce kullu ma tatamanni qaribin, duk abin da kuka mishi buri kuka sa mishi dace ya ce yana kusa, walakinnal mauta min duni zalika aqrab, sai dai mutuwa ta fi zama kusa. Yanzu ka iya planning gobe sai ka mutu yau. Ubangiji Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a cikin wannan ƙungiya. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan digadigen addinin musulunci. Duk da shi mai dakatarwan bai zo ba, ni kaina na ga ya dace in samu wani kwana yadda zan ɗan yi bus stop, saboda a ba sauran 'yan uwa wanda za su biyo baya su ma su zo mu amfana da abin da za su shayar da mu na daɗi na addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A takbir, a takbir.